أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna kuma yabo gare shi da ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya, safiyar Juma'a 29 ga watan Safar, shekara ta 1445 a lissafin hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 15 ga watan tara a shekara ta 2023 a lissafin miladiya. A ci gaba da darasinmu na karatun littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya, rubutun Malam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala, wanda a cikinsa yake mai da martani ga malamin Shi'a wanda su Shi'an suke kira Al'alamatul Hilli, da ya rubuta littafin Minhajul Karama. A yau za mu tashi a sabon fasali wanda ake mataken faslun fi ta'anin rafidi ala sahabati warraddi alaihi. Wannan fasali a cikinsa Malam Ibn Taimiyya zai magana akan suka da tauye haƙƙi da zagi da cin mutunci da shi wannan malamin Shi'a yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma mayar masa martani da Malam Ibn Taimiyya yi. A fasalin da ya gabata da wanda ya gabace shi masu alaƙa da juna ne ta ɓangaren mai da raddi ne akan wasu riwayoyi na ƙarya mafi yawansu, da kuma waɗanda aka munana zaton fahimtarsu daga cikin waɗanda suka inganta, su Shi'a suka munana musu fassara don nuna falala ga Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, falalar da ko dai ba shi kaɗai ya cancance ta ba, ya yi an yi musharaka da shi, ko kuma wasu ma ƙarya ne ba su tabbata ba daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma tatsuniyoyi ne. To bayan gama wannan, yau sabon abin da za mu shiga, sukan sahabbai da wannan mutumi yake da kuma yadda malam ya masa martani. Muna fata a yi daure a amfana da wannan wuri musamman da za mu karanta yau, saboda Malam Ibn Taimiyya ya kawo wasu ƙa'idoji da fa'idoji da in ka riƙe su za ka fahimci duk zancen Shi'a a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya kamata ka aje su. Malam Ibn Taymiyya ce qala ar-Rafidi, shi dai wannan mutumi Alhilli yana cewa wa amma al-mata'inu fil jama'ati, amma abubuwan sukan waɗannan mutane, in ya ce aljama'a nan yana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin kana magana da mutanen da baka girma ka ce amma mutanen yawwa, irin sukan da ya zo a cikin littattafai wai dangane da sukan waɗannan mutane, ka duba ka ji har sahabbai a bakinsa sun zama waɗannan mutane wasu mutane kamar na kira na kira da ba a san su ba. Yace faqad naqala al-jumhur minha ashiya'a kathiratan. Su al-jumhur, wannan ma shi ma wani lafazin sukan ne. Nan ce jumhur ina nufin dama suna kiran su Shi'a, suna cewa su ne wai na musamman, wai shi yasa ba su da yawa.
Ahlus sunna su ne gama garin mutane, su ne amawa, su ne mafi yawa. In an ce amawa, su ne waɗanda tarkace dai, su kuma su ne na musamman. Haka in ka ji sun ce jumhur ko al'ammatu, to suna nufin Ahlus sunna. To wai su ma malaman sunna ai sun ruwaito abubuwa da yawa wai na sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau in kana karanta ko kana tattauna matsalar da take da alaƙa da sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shi'a suke yi, ka gane Shi'a suna da wani wayo da suke wa mutane. In ana magana da su ko a rubuce ko a tattaunawa, ai kuna zagin sahabbai, kuna sukansu, sai su ce ai zagin sahabban gashi nan a Bukhari. Kun fahimta? Ba za su ce a duba littattafansu su da malamansu suka rubuta suka riƙa zagin sahabbai da tuhumar imaninsu da kafirta su da siffanta su da duk wata siffa marar kyau. Ba za su ɗauko wannan littattafan ba, sai su ce ai ka koma cikin littattafanka kai da ka yadda da su. Sai su ce gashi nan a Bukhari, gashi nan a Muslim da littattafan hadithai. Bal saboda tsaba tsaurin ido sai su ce wai ka je Qur'ani ma za ka ga inda duk inda ka je an ce me yasa kuka yi kaza da tuhuma da me, to duk ai da su sahabbai ake. Ma'ana suna so su nuna Allah ma a Qur'ani ya soki sahabbai. A cikin hadithai, cikin abin da ya shafi mu'amalarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma akwai. A cikin mu'amalarsu da junansu za su kalli wasu nassoshi, ko dai in a hadithai ne waɗanda suke ƙarya ne dama, ko kuma waɗanda an jirkita wani abu a cikinsu, akwai wani abu na gaskiya aka yi ƙari ko ragi, aka ƙara gishiri, aka ƙara manda, a zamanin yanzu ku ce hadda onga, don labari ya daɗi, amma kuma an sanya ne domin a soki sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da yake ƙarya ce gaba ɗayanta, ko kuma abin da yake gaskiya ce amma aka munana mata fahimta. To waɗannan abubuwan su ne yau Malam Ibn Taymiyyah zai tattauna mana don mu fahimci irin yadda Shi'a suke ambatan abin da suke ambata, kuma wanne iri ne abin da suke ambata dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi nan malami yake cewa, malamin Shi'a yake ce faqad naqala al-jumhur minha ashiya'a kathiratan, ai su malaman sunna din sun ruwaito abubuwa da yawa, sun ambata, hatta sannafa al-Kalbi kitaban, har al-Kalbi ya rubuta littafi fi mathalibis sahabati, wajen bayanin abubuwan suka da zargi na sahabbai. Alkalbi nan yana nufin Hisham ibn Muhammad ibn Sa'ib Alkalbi, ya rasu a shekara ta 204, wasu su ce 206 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ruwaito maganganu daga babansa Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi, mashhuri ne ta ɓangaren sanin nasabar Larabawa, ya shahara sosai akan sanin nasabar Larabawa, zai bambance ma ɓangarorin Ƙuraishawa, ɓangarorin ƙabilu dai daban-daban na Larabawa, ya ce ga gidajensu da suka rabu, kuma wane daga zuriya ta kaza yake, kaza da kaza da kaza. Amma ta ɓangaren abin da ya kuma sannan mutum ne mai rubuce-rubucen labarai da tatsuniyoyi, har Az-Zahabi yana cewa sahibu samr, wannan ai malamin hira ne, laisa bi thiqa. A wani wurin ya ce rafidi, dan Shi'a ne, sanannen dama dan Shi'a ne shi wannan Hisham ibn Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi, rafidiyun wala karama, haka zaka ji sun ce rafidiyun laisa bi thiqa.
La yuhaddathu anhu, haka su Imam Ahmad duk sun faɗa, ba mutumin kirki ba ne. Ya rubuta littafin da ya rubuta shi wannan malamin shi an haka ya kira shi Mathalibus Sahaba, lakin inda tahqiq ba haka sunan littafin yake ba. Littafin da ya rubuta kuma ba shi kaɗai ya rubuta ba, sunansa Mathalibul Arab, ba Mathalibus Sahaba ba, Mathalibul Arab. Shi dai malamin shi a nan shi ya faɗi Mathalibus Sahaba, babu littafi da ya rubuta wannan mutumi mai suna Mathalibus Sahaba, wanda ya rubuta sunansa Mathalibul Arab, sukan Larabawa. Akwai shi, akwai wani Abu Ubaidata Ma'amar ibn al-Muthanna, shi ma ya rubuta littafi Mathalibul Arab. Ma'amar ibn al-Muthanna malamin nahawu ne shi kuma. To su biyun duk ana dangana su zuwa ga aƙidar shu'ubiyya. Aƙidar mene? Ash-shu'ubiyya. Kun san wani aƙidar? A cikin wannan darussan ya kai shekaru 4 haka mun tattauna can baya, da yake dai ba a nan ba ne muka tattauna da ku. Ash-shu'ubiyya wata aƙida ce ta ƙyamar Larabawa da ƙiyayya ga Larabawa, suna ake ce ma ash-shu'ubiyya. Ana dangana su zuwa ga ash-shu'ub, ash-shu'ub nations, ƙasashe. To su aƙidar su akwai mataki-mataki. An same ta a cikin ajamawa da yawa wanda suka, an ce ajamawa ana nufin waɗanda ba Larabawa ba, da suka shiga musulunci. To kuma sai aka samu ƙyamatar Larabawa ta shige su, har ta kai ga sun yi rubuce-rubuce, suna da ƙungiyoyi da suke sukan Larabawa. Sun yi rubuce-rubuce masu yawa da sukan ƙabilu. Akwai wanda daga cikinsu shi Ma'amar ibn Muthanna da ya rubuta nasa Mathalib al-Arab, daga cikin abin ma da ya fara Mathalibu Bani Hashim, da ya tashi sukan ta Banu Hashim ya fara, asalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ruwaito ƙarerai, ai an san su da kaza, an san su da kaza a tarihi. Kamar yanzu mutum ya ce zai rubuta tarihi na ko Hausawa ko Fulani ko Bare-bari, kuma sai ɗebo abubuwan suka a kansu ya riƙa faɗa cewa ai kakansu ma na farko an taɓa kama shi da kaza, ai kowa ne maroƙi ne, kowa ne kaza da kaza, ya taɓa gudowa a wurin yaƙi. Irin waɗannan abubuwa ne sai su tara su, wanda kaga ai suna cikin abubuwan da sukan tada kishi a tsakanin mutane har ma ya tada a yi yaƙi. To akwai wani daga cikinsu shi ma da ya rubuta irin wannan littafin Mathalibul Arab, wanda daga baya aka yi bincike aka gano ashe kakansa ma bai Yahude ne. Sun shiga cikin musulmi amma suka yi da'awar ana tare da mutane, ana tare da musulunci, amma kuma suka yi irin waɗannan rubuce-rubuce na sukan musulunci, amma aka fake da sukan Larabawa. Shi yasa ko da ke ba a nan ba ne muka tattauna lokacin da muka yi wannan magana shu'ubiyya, Malam Ibn Taymiyyah ya kawo mu'taqad ahli sunnati wal jama'a, aqidar ahli sunnati wal jama'a dangane da Larabawa. Me aqidar ahli sunna dangane da Larabawa? Farko abinda mutum ya wajaba a matsayinsa na musulmi ya sani dangane da abin da ya shafi komai da za a ɗauke shi a matsayin aƙida shine in dai akwai nassi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma akwai nassi kafin nan a cikin Alƙur'ani akan wata matsala, to ita ce aƙidar ahlus sunna. Ko duk inda aka ce ga maganar Allah, ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to maganar kowa kuma ta tashi, babu wanda zai magana da ya kai Allah gaskiya. Man asdaqu min Allah qila, man asdaqu min Allah haditha, kamar da ya zo a wurare daban-daban a Qur'ani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa a'lamu bi jami'i khalqillahi ta'ala, min jami'i khalqillahi ta'ala, huwa a'lamu billahi, shi yafi kowa sanin Allah.
Shi yafi kowa sanin kuma abin da Allah ya ce a yi ko ya ce a yadda da shi, ya ce a karɓa. Babu wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanin abin da Allah yake so, ko akwai? To don haka in dai har ya tabbata Allah ya faɗi abu ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu, ba wai sai an haɗu gaba ɗaya an sami ga ƙur'ani ga hadithi akan komai ba, a'a, ko a samu aya ta wadatar, ko a samu hadithi ba aya ya wadatar, domin duka daga waye? In daga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to Allah ne gaya masa. In ko a ƙur'ani ne, magana ta ƙare. An fahimci wannan? Yawwa. Don haka ka riƙi wannan ka fahimce shi a babin aƙida. In dai da maganar Allah da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to maganar kowa an gama da ita. Sai dai a yi ƙoƙarin idan wani ya faɗi wata magana wadda bata dace da maganar Allah ko da maganar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai a duba waye shi. In an san shi mutumin kirki ne, kuma za a iya fassara maganar tasa yadda ba za ta saba wa ta Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mata fassara mai kyau a wuce, to sai a yi. In ko dama ba mutumin kirki ba ne, to a yi watsi da maganarsa a ajiye ta. Ko kuma mutumin kirkin ne amma maganar ba za ta ɗauki wani tawili ba, to a yi watsi da ita. An fahimci abin? Sai ya zama cewa in dai mutumin kirki ne, a ce to Allah ya fi masa, Allah gafarta masa. Wanda ku dama ba mutumin kirki ba ne, to a yi watsi da maganarsa, wala karama. Kun fahimci wannan ka'idar? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ya yi amfani da lafazi na istifa'i, ko inna Allah astafa Quraishan min Kinana. Allah Maɗaukaki ya zaɓi ko Kinana kai, na'am, Quraishan min Kinana, wastafa Bani Hashim. Sannan Allah Maɗaukaki ya zaɓi Bani Hashim, ko in ce Kinana daga Quraish, sannan kuma Bani Hashim shi ma daga Kinana, sannan kuma Allah Maɗaukaki ya zaɓe shi, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, min Bani Hashim. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ai kun san yayi magana cewa Allah ya zaɓe shi daga cikin Bani Hashim. Kalmar zaɓe tana nuna me? Tana nuna daraja. To tun asalin zaɓe Allah maɗauki ya zaɓi Quraish daga sauran Larabawa. Don haka a cikin sauran Larabawa Quraishawa su ne afdal. A cikin jinsin ɗan adam kuma Larabawan su ne afdalu min ghairihim. An fahimci wannan? Wannan nassoshi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da haka. In kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, to in ka zo karkace ni zan duba nawa asalin saboda kai Bahaushe ne, kai ba Fulatani ne, kai ba Barbare ne, kai ba kaza ba kaza ba kaza ne, sai ka ƙoƙarin cewa ai kai kafi kowace kabila. Wannan ba haka ba ne. Nan in ka zo musulunci sai a ce ka duba mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko baya magana ta alfahari, ko ba ya faɗa ne dan alfahari ba. Yau ba magana alfahari yake ba, yana magana ne akan tsarin shari'ar da Allah ya zaɓi mutane. Ai ko ba komai, Larabawa daga cikinsu fiyayyen halitta yake. Ko nan wannan ka ce kai Allah ya duba wani abu a Laraba wannan ya zaɓe su, ya ɗauko fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu. Haka ne? Yau shi yasa itlaqil zagin Larabawa, kaga ce Larabawa wannan mutanen banza, wannan abin yana da hatsari a rayuwar mutum musulmi. Domin in ka ce Larabawa wannan, la'alla kai ka ce ai na zamanin yanzu kake nufi ko na wani zamani, ko wannan ɗin ma kuskure ne. Irin yadda ka kalli Hausawa baki ɗaya ka ce mutanen banza, ka kalli Fulani baki ɗaya ka ce mutanen banza, ka kalli Bare-bari ko sauran ƙabilu duka, ka kalli wata ƙabila saboda zamanta ƙabila kaza ka aibanta ta, wannan duk kuskure ne. Domin a cikinsu akwai mutanen kirki, akwai kuma mutanen da ba na kirki ba. An gane abin? Amma wannan afdaliya da ake zance ta Larabawa afdaliya ce ta jinsi, ba ta afrad ba, ba on individual basis ba, a'a, ta majmu'a ce, ta kallon su baki ɗaya a matsayin jinsin da Allah ya zaɓi manzansa sallallahu alaihi wasallam daga cikinsu. Ina jin kun gane zancen. To wannan ita ce aƙida mai kyau. To amma Su waɗannan 'yan shu'ubiyya, kamar da muka tattauna dai can a baya, suna ƙoƙarin su sauke wannan daraja ta Larabawa. Wasu daga cikinsu suna da aƙidar shi'anci wanda shi ya haifar da wannan ƙiyayya ga Larabci. An samu wannan 'yan shu'ubiyya ɗin sosai a ƙasashen Farisa, wato Iran, da yawa da rubuce, bal har ƙungiyoyi ne da su manya na ƙiyayyar Larabci. Shi yasa ba sa magana da shi, suke magana da asalin yarensu, duk da ba wai Larabcin ne wasu ba sani ba. Akwai daga cikin mutanen da 'yan Farisa ne asalinsu da daga cikin manya-manyan malamai na Musulunci, har malaman hadithi, Annaisaburi, har su Imam Muslim da makamantansu, Alkushairi, za ku ga asalinsu mutanen Farisa ne, kuma sun yi aiki. Bal akwai manya-manyan malaman lugar Larabci ma waɗanda yake Farisawa ne, har su Sibawaihi, babban malamin Larabci, ba Balarabe ba ne. To amma waɗannan aƙidun tasarrabat fi ma ba'ad, daga baya aka same su kuma suka samu wuri, suka wato aka yi amfani da su wajen raba kan al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mun san su a aƙidar Shi'a duk abin da za su iya amfani da shi wajen raba kan al'umma da kuma nesanta mutane daga sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su iya yin sa. To wannan abun ta wannan mahangar suka laɓaɓo suka shigo. Allah sa mun gane. Shi Ma'amar ibn al-Muthanna yana cikin mutanen da, ko in ce ma shi ne wanda Malam Ibn Qayyim ya ambata a cikin As-Sawa'iq al-Mursala cewa shine farkon wanda ya amfani da lafazin majaz a tarihi, a sanin Musulunci. Kun san haƙiƙa da majaz ko a Larabci? A ce wannan kalma an yi amfani da ita a mahallinta na haƙiƙa, ma'ana mahallinta na asalin da aka sanya ta domin sa. Wata kuma kalmar a ce a'a, isti'ara ce, an yi aro ne, asalinta kaza ne amma kuma yanzu kaza ake nufi da ita, wanda ake cewa majazi. To wanda ya fara amfani da lafazin majaz shine wannan bawan Allah. Kuma shi abin da yake nufi majazul Qur'an, ai ma ya juzu tafsirul Qur'ani bihi, abin da yake nufi kenan, ba majazi na irin wancan muƙabilin haƙiƙa ba. Wannan dai Malam Ibn Qayyim da ya yi magana akan ruguza majazi, wanda har ya kira shi at-taghut, ya yi magana a kansa a cikin As-Sawa'iqul Mursala. Wannan dai yanzu ba shine mahallin tattaunawar mu ba. Yanzu zancen mu, abin da ya kawo Ma'amar ibn Muthanna shine yana da littafi shi ma mai suna Mathalibu al-Arab, kamar yadda Hisham ibn Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi shi ma yana da wannan littafi Mathalibul Arab, wanda malamin Shi'a ya kira shi Mathalibus Sahaba. To ba Mathalibus Sahaba ba ne, Mathalib mene? Al-Arab. Shikenan zancen. Walam yadhkur fihi manqasatan wahidatan li ahli al-baiti. Shi wannan malamin Shi'a ya ce wai wannan mutumi, shi Hisham ibn Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi, ya rubuta wannan littafi mai suna Mathalibul Arab, a ciki bai ambaci wata manƙasa ko guda ɗaya, wata tawaya ba ko guda ɗaya ga Ahlul Baiti. Ma'ana bai soki Ahlul Baiti ba, amma duk ya soki sahabbai. Shi abin da ke so ya faɗa kenan. Wal jawab, amsa a nan, in ji Malam Ibn Taimiyya, ya kasa zancen nasa yana da tsawo, amma ya fara da wannan. Kuma ina nasiha zan ce ko wasiya ga 'yan uwa ɗaliban ilimi, idan mutum yana so wata ƙarin fa'ida, Malam Ibn Taimiyya a ƙarshen ko a cikin wannan raddi da ya akan wannan matsalar ya buɗe wajen ya kai wajen shafuka 30 ko sama da haka da ya tattauna akan wasu ƙa'idoji na musamman sakamakon magana akan wannan. Malam Abdullah Gunaiman ya cire wannan magana saboda tsawonta, saboda kuma rashin alaƙarta mubashira da wannan maudu'in. In mun zo wurin zan ambata mana insha Allah ta'ala, kuma ko mu zo da littafin mu ga inda Malam Gunaiman din ya yanke. Ai kun dai fahimci me wa nake nufi, tunda wannan littafin da ake ce mu Mukhtasar Minhajis Sunna, malaminmu Malam Abdullahi bin Muhammad ibn Al-Gunaiman, wani malaminmu ne da ya koya mana a aji, bal malamin malaminmu ne da muka yi sa'a muna aji biyu, shi ya koya mana aƙida. Ya yi mana, in ce, shekara guda shi ya koya mana aƙidar Tahawiyya, musamman janibin da ya shafi imani da ƙaddara. Ina jin yana nan da ransa, bai rasu ba, amma an tsufa sosai. To shi ne ya aiki akan wannan littafin, ya samu Minhajus Sunna wanda yake juzu'i 9 ne, babban littafi na Malam Ibn Taymiyyah din, sai yanke duk inda ya raddi akan falsafa da inda ya raddi akan wasu matsalolin da babin al'asma'i was sifat, da inda ya zurfafa magana akan imani da kaddara da sauran, sai gutsutsure wannan ya bar iya abin da ya shafi raddi ga Shi'a. Shine wannan, saboda in kana son ka karanta littafin ka fahimce shi yadda ya kamata, akwai buƙatar a ce a tattara maka maganganun maudu'i ɗaya a wuri ɗaya. To wannan shine abin da malamin yi. To akwai wasu wuraren, kamar da na sha ambata mana, ya yanke wasu abubuwan saboda yana ganin maimaici ne, an taɓa faɗa su a baya. Wasu kuma yana ga 'yan nisar alaƙa su da abin tattaunawar. To amma in ka zo ka ɗauko asalin littafin, sai ka ga wani gun yana buƙatar a karanta shi. Shi yasa za ku ga in kuna kula da ni, in muka zo wasu wuraren sai in zo mana da asalin littafin sai mu karanta, saboda ƙarin waɗancan fa'idoji da na ga malamin ya bar su bai faɗe su a nan ba. An fahimci abin? Yau kuma duka dai wannan kuma yana daga cikin dalilan da ya sa muka daɗe ba mu gama wannan littafi ba. Yau shekara 11 kenan duk muna yi. Kaga a ce shekara 11 iya wannan abun aka yi, kaga da mamaki. Amma saboda yawan fitar da mukan yi mu koma zuwa cikin asali ɗin yakan haifar da haka. Kuma lallai akwai fa'idar yin hakan, ba kawai saboda malamin ya yi kuskure ba, a'a, saboda a mahangarsa wani abun akwai kuma wasu matsaloli da yake ganin Malam Ibn Taymiyya ya kutsa cikin abubuwan da a gama garin mutane ba za su fahimce su da sauri ba. Sai ce bari a ƙyale wannan. In ana karatu a masallaci kamar irin wannan, da ɗaliban ilimi da waɗanda ba ɗaliban ilimi ba duk za su iya ji. To sai ce akwai wasu abubuwan da kutsawa ne cikin wani abu, misali irin tattaunawar da ya yi dangane da Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, da maganar cewa Khawarijawa har kafirta shi sun yi. Kuma wannan gaskiya ne, Khawarijawa ai shi suka fara ma kafirtawa, ko? Khawarijawa sun kafirta Sayyidina Ali, kuma suna maganganu marasa kyau a kansa. To Ibn Taymiyyah yakan kawo irin wannan maganganun ya ce gashi ai sun ce kaza. Idan har ana so a yi adalci wajen ba da kariya ga Aliyu, sai an dawo aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Amma mutum ba zai iya kare Aliyu yana Shi'a ya fidda shi daga hannun Khawarijawa ba. To irin waɗannan maganganun Shi'a sukan soki Ibn Taymiyyah da cewa ya zagi Aliyu, sai su ɗauko su ce gashi nan a cikin Minhajus Sunna. An fahimta? To idan mutum ya karanta bai fahimci siyaƙin da Malam Ibn Taymiyyah yake magana har ya kawo wannan zancen ba, sai ka je shi ma ya taɓa, kamar yadda Zahabi a cikin shi ma nasa littafin da ya ikhtisarin Minhajus Sunna ya ciccire irin waɗannan. Ibn Hajar har ya faɗi cewa me yasa Ibn Taymiyyah ma ya kawo wannan zance. To irin wannan su Shi'an sukan yi murna, sai su ce to gashi nan nasu ma suna cewa me yasa yayi kaza yayi kaza. An gane abu? To malam yakan cire irin waɗannan wuraren, bai ambace su a Muktasar ba. An fahimta? To amma in muka zo irin waɗannan wurare kuma na lura da mu yanzu zamanin da muke ciki, Shi'ar a zamanin yanzu, a 'yan shekarun bayan shekara 30 zuwa 40, lokacin da shi malamin wannan aiki, Shi'ar ba ta kai irin yadda take maganganu yanzu ba. Shi'ar yanzu bold, blunt wajen maganganunsu, sukan yana ta fitowa, taƙiyar ta ɗan ragu, zagin da suke wa sahabbai duk ya fito ƙuru-ƙuru. Babu wani mutum ko a ƙauye ne wanda bai san Shi'a suna zagin sahabbai ba. Haka ne? Farkon abin da zai fara ji meye ma'anar Shi'a shine sukan da suke wa sahabbai da la'ana da sauransu.
Bal har sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu. To za ka ga wasu abubuwan suna fito da su wanda da ba sa fito da su. Kuma ga mutumin da yake bibiyar social media, wanda kuma mafi yawan rayuwar mutane duk ta koma social media, kana bibiyar Facebook musamman, irin abubuwan da ake tattaunawa, wasu shubuhohin ma har sun fi wannan duk ana kawo su kuma ana tattaunawa. To shi yasa wani lokacin in muka zo irin wannan, nakan bari mu kutsa cikin sun a tattauna matsalolin, saboda na san in baka ji a nan ba ma za ka ji su a wani wuri. Kuma akwai amfani a ɗaure ka da dalilin da zai baka kandagarki, ya baka kariya, ya baka immunity daga shubuhar da za ta iya zuwa ta shige ka in baka taɓa jinta ba. An fahimci abin? Duk da alhamdulillah ina ƙoƙari in tattauna in kuma gatsa matsalar, gatsa wadda za ta sauƙaƙa ta da lafazi insha Allahu wanda ba zai zama mai jarhin mashair ko wato wanda zai jawo wata damuwa a zuciyar mai sauraro ba. Ina jin da ba mu amfani da lafuzanta da hankali ko? Yawwa. To kuma yana daga cikin abubuwan da dama galibi sukan ja matsala a cikin harkar ilmantar da addini, musamman a wannan babi na magana akan aƙidu. Yana da kyau duk mutumin da zai magana akan aƙidu da karkacewar wasu ya yi ƙoƙari ya lazimci lafazi mai amfani, don ko ba komai masu hankali za su fahimce shi. Idan ya sanya iya wanda yake wa raddi shi kawai yake gani, to zai iya amfani da lafuzan zagi da cin mutunci, sai ya ɗauka za su iya wucewa. Amma ba haka ba ne. A yi ƙoƙari a tarbiyyantu da duk yadda ka saba da mutum, to kai masa lafazi mai sauƙi. La'alla in ya nutsu zai ce, kai, wannan maganar ba don cin mutunci aka faɗe ta ba, magana ce ta gaskiya. Ina jan hankali don Allah 'yan uwa mabiya sunna da suke raddi ga 'yan bidi'a a abubuwa da yawa, a yi ƙoƙari lafazin nan ya zama mai kyau, mai tsarkin da mutum duk karkacewarsa in ya nutsu zai fahimci cewa gaskiya ake so a kira shi zuwa gare ta, ba cin mutunci ba. Kuma wannan yana taimakawa. Alal aƙalla ba ja baya kai da aƙidarka ba, ko ba ka ja baya ba, ka tsaya sosai akan aƙidarka, amma ka tattauna da dalilai kawai, ya zama mai da hankalinka akan hujjoji da ake tattaunawa da dalilai da ake tattaunawa. Ba lalle manufarka ita ce wane ya gaya maka mummunar magana kai ma sai ka ƙasƙanta shi ba, sai ya zama ka mai da abin babin attashaffi, ramuko, sai ka rama. Wannan kuma a addini yana da hatsari, zai iya sukan ikhlasinka kuma zai iya hana a yi maka fahimtar da za ta zama mai kyau. Allah sa dai yan uwa a fahimci wannan matsala akan kowace irin tattaunawa. Ai idan baka ba da ƙofar a zage ka ba, zai wahala a zage ka. Haka ne? Haka in kai ƙoƙari baka saba da zagin ba, abu ne mai amfani sosai. Ya zama kawai asalin matsalar zaka tattauna, ilimi zaka kawo. Kuma dama ilimin nan rashinsa ne ya samu wannan saɓanin. Haka ne? Yawwa. Da haka in ka kawo maganar ilimi, ƙarfin hujja shine zai sa a fahimce ka. Kuma sai ka ga waɗanda suke gefe ba sa nan, ba sa nan, to an fi ribatar su in kai magana a nutse. Za su ce, kai, lallai masu wannan abun sun fi hankali, ni na fi gane zancensu. Amma wani yana buɗa maganarka yana jin zagi da kaza da ce, kai, da Allah ne, ni ba zan fahimci wannan zancen ba. To kuma kullum abin da ake so shine a ribaci hankulan mutane su gane gaskiya, musamman a zamanin yanzu da tashattutin namu yayi yawa. Ma'ana a wargaje, kowa da mahangarsa, kowa kuma ya naɗa wa kansa rawanin malinta. Allah dai kyauta, Allah ya kyauta. Inda nasiha nake ga 'yan uwa, mu lazimci maganganun malamai. In ka lazimci maganganun malamai magabata can, zaka ga ba haka suke yin maganganunsu na nuna sai ka ƙasƙanta mutum, ka nuna cewa ba komai ba ne shi.
Fito da hujjojinka. Wane ya ce kaza, a zancen ba haka ba ne, yadda zancen yake shine gashi, sai ka karanto yadda yake. Wane ya yi ƙarya ya ce kaza, lafazin ka ce ya yi ƙarya ya faɗo wani, akwai inda duk zai iya yiwuwa ka faɗa saboda ko munin ƙaryar ko, amma in ka faɗe shi ko ƙaryar ka ce wane ya yi ya faɗi kaza amma ba daidai ba ne, ko kuma a'a wannan ƙarya ce kuma ga yadda abin yake a haƙiƙa. Duk wannan akwai lafazin da zaka iya amfani da shi dai a gane ka. Ku yi haƙuri na tsawaita mana wannan zancen da shimfiɗa a kansa kafin mu shiga wannan maganganu. Kamar yadda na ce, ku yi ƙoƙari da Allah ku kawo hankalinku nan yau a wannan darasin ko dai darussan da za su zo mana. Maganganun Ibn Taymiyyah suna da tsada sosai a wannan muhalli, ba za ka same su a wani wurin ba. Yace wal jawab an yuqal, amsar wannan magana ita ce, qabla al ajwibati al mufassala, kafin mu zo kan detail amsa da za a bayar, wato bayani daki daki, amma yuzkaru min al mata'in, dangane da abin da za su ambata na suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da zai baka takaici har ya sa kai hawaye shine shi wannan mutumi da ya buɗe wannan fasali, shi malamin shi nake nufi, na sukan sahabbai, sai da ya ɗauko ɗai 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 suka akan Abubakar, ya sanya shi a matsayin topic, ya ware maganganun sukan Abubakar, ya gama maganganun sukan Umar, maganganun sukan Uthman, maganganun sukan Aisha, maganganun sukan Hafsa, maganganun sukan Muawiya, haka fa ya ɗauko. Saboda dama su addinin kenan wannan soke-soken da kuma wato maganganu na cin mutunci ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya zaɓe su don su zama abokan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine fiyayyen halitta a wurin Ubangiji. Allah ya kyauta. To mana ya ce kafin in faɗa mana response ko amsa daki-daki akan abin da suka faɗa na sukan sahabbai, to ga ƙa'ida mai fa'ida. Allah ya sa ku kawo hankalinku ku ji ta. Yace inna ma yunqalu anis sahabati, abin da ake cirowa dangane da sahabbai min al-mathalibi, na suka da tawaya da cin mutunci, fa huwa nau'ani, nau'i biyu ne, nau'i biyu ne. Ahaduhuma, nau'in farko, ma huwa kadhibun, akwai abin da yake asali ƙarya ce tantagaryarta, dama sam abun bai inganta ba. Mun ji ɗaya? Yace in ma kadhibun kulluhu, shi wannan ɗin ko dai ma'ana yanzu ka iya cewa inda za ka yi irin ba diagram ba, ya shajara ɗin nan, za ka ce wannan abu ya kasu kashi biyu. Inda akan allo ne da mun yi demonstrating haka. Akwai abin da yake gaskiya ne, akwai abin da yake ƙarya ne. To ya ce wanda yake ƙarya ɗin shi ma ya kasu. Akwai abin da kadhibun kulluhu, gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe ƙarya ne. Akwai kuma abin da yake shine ce wa imma muharrafun, ko kuma abin da aka jirkita shi, ma'ana gaskiya ce ko aka jirkita ta, wata magana ce akwai gaskiya a ciki aka sirka ƙarya. Ka san aka ce abu an sirka, zai iya zama sirkin da ya zagon yadda asali, zai iya zama kuma sirki ne da za a iya gane ɓacin asalin, ko da bai gurɓace gaba ɗaya an rasa asalin ba. An fahimci abin? Yawwa. To shine abin da ke wa imma muharrafun, ko kuma ya zama an jirkita, qad dakhalahu min az-ziyadati wan nuqsani ma yukhrijuhu ila adh-dhammi wat-ta'n. Wani abu ne wanda akwai yabo a cikinsa, akwai gaskiya a cikinsa, amma an jirkita sai aka yi daɗi ko aka yi rage, wanda daɗin nan da ragin nan ya fidda shi daga zamansa gaskiya, daga zamansa abin yabo zuwa abin da yake suka ne kuma wato cin mutunci ne. An fahimci abin? Kuna gane wannan? Kamar yadda na ambata, na so a ce da akan allo ne za ka fahimci wannan abin ɗan zanen sosai, a ka fahimce shi. Na yi shi a wata takarda wani lokaci, Can baya da na karanta asalin littafin Minhajus Sunna na wata 'yar shajara na karkasa wannan abin, zan duba ko zan same ta, zai mana amfani, ko photocopy kai zaka gane, zaka sa wannan abin, zaka suranta shi ka fahimce shi yadda ya kamata, cewa abubuwan da 'yan Shi'a suke faɗa dangane da sahabbai, farko ya kasu zuwa ga two main categories, wato ka kakkasa su zuwa gida biyu, babban kashi. Ko dai abin ya zama ƙarya, to shi wanda ya zama ƙaryar shi ma zai kasu kashi biyu, ko ƙarya sirfan tsagwaranta, ko kuma gaskiya da aka cakuɗa ta da ƙari da ragin da ya fidda ita daga yabo ya mai da ita suka. Kun gane wannan insha Allah. Wa aktharul manquli min al-mata'in as-sarihati huwa min hadha al-babi. Ice mafi yawan abin da aka ciro da aka kawo na riwaya na sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake kuru-kuru ne aka soke su, min hadha babi, a wannan babin yake. Mafi yawa an ruwaito wani abu ne a cikin siyaƙin da akwai wani abu na gaskiya, sai aka cusa wani abu mummuna a cikinsa, aka canza, aka yi ƙari ko aka yi rage. Wanda kuma wannan abu ne mai sauƙi a aƙidar Shi'a. Mafi yawan abin da suke kawowa na sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne suka yi wa abin fassarar da ta nuna wannan abun a matsayin abun suka. Amma asalinsa inda zaka kalle shi da fitra salima, ka yi karatu na mutumin da yake zuciyarsa kalau, ba shi da tuhuma ga sahabbai, to ba za ka fahimci wannan abun ba. An fahimci abin? Yawwa. Amma idan mutum yana da mummunan nufi, sai ce to ai ka ji gashi ma kaza da kaza, wanda duk malaman duniya a baya babu wanda ya harari wannan abun a matsayin suka, su sai su ɗauke shi a matsayin suka tare da cewa an ruwaito wani abu na gaskiya a ciki. Ana fahimtar wannan abu? To Malam Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine mafi yawa daga cikin abin da aka ruwaito. Yarwiha al-kadhdhabuna al-ma'rufuna bil kadhib. Masu ruwaito irin wannan maƙaryata ne waɗanda an san su da ƙarya. Kamar yanzu shi wannan Hisham ibn Muhammad al-Kalbi da ya rubuta wannan littafi na Mathalibul Arab, ƙaryar da take cikin littafin tana da yawa. Ƙarya sirfan, ko kuma ƙaryar da aka wato sirka ta da wani abu na gaskiya. Ya ce misal Abi Mikhnaf. Daga cikin irin wannan maƙaryatar akwai Abu Mikhnaf. Abu Mikhnaf sunansa Lut ibn Yahya. Lut ibn Yahya, na sha ambata mana sunan wani mutumin, ko da kimanin Ibn Taymiyyah ma ya ambace shi a wurare da yawa can a baya. Akwai rubutu ma na masters ne ina jin, ko PhD, masters ne ina jin, na wani malami da ya rubuta riwayoyin shi wannan Lut ibn Yahya a cikin tafsirin Tabari, ya tattara su wuri guda ya musu hukunci. To shi wannan yana cikin maƙaryata, to kuma yana da riwayoyi masu yawa a cikin tarihin Tabari. In ka ce tarihin al-Imam Tabari, riwayoyinsa suna da yawa. Akwai Saif ibn Umar, shi ma yana da riwayoyi, wanda waɗannan mutum biyun duk abubuwan da suka shafi rikice-rikice da suka auku bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an gane, tun daga zamanin Sayyidina Uthman, an fahimta, ko kafin nan ma tun daga khalifancin Abubakar, Umar da Uthman da Ali. To wannan wuraren in dai ka ji isnadi an faɗi waɗannan mutanen, Lut ibn Yahya, to ka kiyaye shi, musamman a wannan babin na tarihi. Sun ƙirƙiri wasu abubuwa sun soka a tarihin musulunci na sukan waɗannan bayin Allah, musamman riwayar da aka yi ta tahkimi, abin da ya faru tsakanin Aliyu da Muawiya har aka yi abin nan, ya shahara. Littafan Turawa da mustashriqun orientalist da suka rubuta history of Islam suka sako a makarantunmu, jami'o'i da sakandare, ana karanta tarihin musulunci, galibi riwayoyin waɗannan mutanen suka ɗauko. To wannan abun akwai buƙatar a kiyaye. An yi rubuce-rubuce dai masu yawa, alhamdulillah. Ɗaliban ilimi in suka koma za su samu abin da zai gamsar da su, kuma Allah ya baiwa addininsa kariya. Wallahi za ka ji daɗi in kana karanta Raddin da malamai a wannan zamanin suka rubuta, rubutu mai zurfi mai ƙarfi na nuna ƙaryar waɗannan mutane da kuma waɗannan riwayoyi da ya nuna maka, da zai nuna wanda shi'a suke amfani da shi wajen nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama masu kwaɗayi ne akan mulki, tare duniya suke so, suka yi ta faɗa a tsakaninsu. Duk in ka karanta waɗannan zai ƙaryata maka waɗannan irin maganganu, ka ga tsarkin bayin Allah nan da Allah Maɗaukaki ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi rayuwa da su, suka yi rayuwa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Yace wa mithl Hisham ibn Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi, wanda muke magana ɗazu, an gane, wa amsalihi ma min al-kazzabin, da makamantan waɗannan mutane biyu daga cikin maƙaryata sanannu ne. Ka karanta tarjamar, ka je Mizanul I'tidal na al-Imam az-Zahabi da Lisanul Mizan na Ibn Hajar al-Asqalani, ka ga maganganun da suka ambata akan waɗannan mutane, musamman shi Hisham ibn Muhammad al-Kalbi da maganganun malamai a kansa. Wali hadha istashhada hadha ar-rafidhi bima sannafahu Hisham al-Kalbi fi dhalika. Shi ya sa ma wannan malamin shi'a din ya kafa hujja da abin da shi Hisham ibn Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi ya rubuta a wannan babin, har ya sanya ma suna Mathalibul Arab, wanda shi malamin shi'an ya zo ya kira shi Mathalibus Sahabati. Kun gane abin? Yanzu in dai ba mutum ba mai mummunan nufi ba, yaushe za ka zo ka zauna ka rubuta littafi akan soke-soke, ma'ana illoli, matsaloli, cin mutunci dangane da wasu al'umma, musamman kuma al'ummar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah kyauta. Yace wa huwa shi'iyyun, ya ce wa huwa min akdhabin nasi. Wannan Hisham ibn Muhammad al-Kalbi din min akdhabin nasi, a cikin mutane maƙaryata to a sahun farko yake, ya iya ƙarya, sahibin zuƙi ta malle, ko haka kuke cewa ko? Yawwa. Yace wa huwa shi'iyyun, dama dan shi'a ne. Yarwi an abihi wa an Abi Mikhnaf, yana da riwaya daga babansa kuma yana da riwaya daga Lutu ibn Yahya ɗin can, shine Abu Mikhnaf. Wa kilahuma matrukun kadhab, kowanne ɗaya daga cikin su malamai sun musu hukunci, malaman hadisi sun magana a kansu, kowanne maturuki ne kuma kazzab ne, maƙaryaci ne. Allah kyauta. Mun ji annau'ul awwal ko nau'i na farko na maganganun da ake ruwaitowa na sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nau'i na farko shine me? Kuma mai mun abin da yake ƙarya ne. To abin da ke ƙaryar ya kasu kashi biyu, ko dai ya zama tun farko zunzurutun ƙarya ce, ko kuma gaskiya an cakuɗa ta an sirka ƙarya a ciki, ko kuma ƙaryar ce aka sirka 'yar gaskiya a ciki. An fahimci abin? Yawwa. Sai aka ƙara aka rage kuma ya fidda shi daga siffar yabo ya mai da shi siffar wato abin nan a suka. To mafi yawan abin da ake ruwaitowa dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin yake. Wannan babin yana nufin juz'in na farko, kasin farkon nan, ko dai zama ƙarya ce gaba ɗaya, ko kuma sirka ƙarya da gaskiya aka yi. An fahimci wannan abu? Annau'u Thani, nau'i na biyu, ma huwa sidqun, akwai abin da ke gaskiya ne. Wa aktharu hadhihi al-umur, kuma mafi yawan waɗannan al'amura, lahum fiha ma'azir, su sahabban su yake nufi a nan, ba masu riwaya ba. Ma'ana abin da aka ruwaito daga sahabban ko akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda gaskiya ne, sun yi kaza, eh gaskiya ne sun yi. Wa aktharu hadhihi al-umur, kuma mafi yawan waɗannan al'amura, lahum fiha ma'azir, suna da uzuri akan haka, suna da uzuri akan haka. Ai yanzu kun san kissar wani mutumi Bakharije ko wata rana da ya zo ya samu, ina jin Mu'adh bin Jabal ne na manta, ko Abdullahi bin Umar, ya tambaye shi ya ce da gaske ne Sayyidina Usman, lokacin fitina ne Ana surutu, ana sukan Sayyidina Uthman farkon lokacin da aka fara yada, domin shekara 6 ta farko na Sayyidina Uthman ba komai, ba masu sukansa, jin daɗin rayuwa ake, ana fita jihadi kuma ana samun ganima, al'umma suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Bayan shekara 6, domin shekara 12 yana shugabanci, ana zaune kalau. A shidan ta biyu aka fara samun waɗannan irin matsaloli. Wata rana wani ya zo ya samu Mu'az ko Abdullahi bin Umar yana zaune a masallaci, ya ce ni kuwa da gaske ne, shi ɗin Bakharije ne, dama yana neman abin da zai samu na sukan Sayyidina Uthman. Sai ce da gaske ne cewa Sayyidina Usman bai je yaƙin Badar ba? Mun ji an ce bai je yaƙin Badar. Sai Ibn Umar ya ce eh, bai je ba. Shine mutum ya ce Allahu Akbar, ma'ana zatanmu a kansa ashe gaskiya ne. Yana so ya ji daɗi cewa bai je ba. Sannan ya tambaye shi da gaske ne kuma bai halarci bai'atul Ridwan ba? Bai'atul Ridwan, kun san bai'atul Ridwan ko? Lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, ba Allah Maɗaukaki ya faɗa mana cikin Alƙur'ani laqad radiyallahu anil mu'minin ko idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Wannan ayar lokacin da aka saukar da ita, ko Allah yake ba mu labarin abin da ya faru, ai mubaya'a ce sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a shiga a yaƙi mutanen Makka da makamancin waɗannan. Shi ma ya ce masa eh, bai halatta. Shi ma ya ce Allahu Akbar. Na manta na ukun wanne ne? Ya mun sha wannan zancen ko wa zai tuna mana? Abubuwa uku ba a nan ba ne muka yi zancen, amma ai mun sha yin sa da daɗewa. To a taƙaice dai, mai yawa a cikin ina gaya muku wannan in tuno, yake cewa to ai ka san yawa na uku yana cikin waɗanda suka gudu ranar yaƙin Uhudu. Lokacin yaƙin Uhudu, da gaske ne yana cikin waɗanda suka gudu shi Usman ranar yaƙin Uhudu? Shi ma Ibn Umar ya ce masa eh, yana ciki. Ya ce Allahu akbar. Irin kabbaran nan ta ya ji daɗi, yana so ya soki Usman kuma gashi ya samu dalilai. To shine sai mutumin da yana shirin ya tashi ya tafi, yana murnar bukatarsa ta biya, sai ce dawo ka ji, dawo ka ji, zo ka ji. Me yasa Sayyidina Uthman bai je yaƙin Badar ba? Bai je yaƙin Badar ba saboda yana auren 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Ruqayya, lokacin ba ta da lafiya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je ka zauna ka kula da ita tunda ba ta da lafiya. To me za a ce? Akwai uzurin da ya kai wannan? Na biyun, me yasa ba da shi aka yi bai'atul Ridwan ba? Domin tun da gashi Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina, ashe kenan waɗanda suka yi mubayi'i bayi'unaka tahta shajarati, waɗanda suka ɗora hannunsu a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya yarda da su. To Usman baya nan. Shi mutumin ya ɗauka zai farin ciki ya murna, a Sayyidina Uthman kaji ma ashe ma radiyallahu anhu ma ashe ba shi a ciki. Shine Ibn Umar ya ce masa kai ka manta ne asalin ma a dalilinsa ne aka yi abu? Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika cikin Maka, domin da suka zo daga Madina za su yi umara, sai kafirai suka ce a'a ba dai bana ba, ba za a shiga ba. Suka tsaya a Hudaybiya aka tattauna. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda a lokacin Qurayshawa su ne shugabannin Makka, kuma musamman waɗanda suke daga Banu Umayya, Abu Sufyan shine shugaba a Makka a lokacin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in muna so in mun tura ɗan saƙonmu kar a kashe shi kuma kar a ci masa mutunci, to mu tura ɗan dangi a wurinsu wanda yake ɗan jinsu, ɗan gidansu ne.
Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Uthman, ya ce je ka ka wakilce mu ka tattauna da su. To da ya tafi shine sai labari ya zo cewa ai an kashe Sayyidina Uthman, an kashe Sayyidina Uthman. Ashe ba haka ba ne. Wannan cewa an kashe shi din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ko in dai aka kashe Uthman to sai mun shiga mun yaƙi, ku zo ku yi mubaya'a. Shine ya shimfiɗa hannunsa aka yi wannan mubaya'ar cewa za a shiga a yaƙi mutanen Makka saboda sun kashe Uthman. Ashe kaga rashin zamansa a cikin waɗanda suka yi mubaya'ar shine a dalilinsa ma za a je a yaƙi. An fahimci abin? Na uku shine mai gudu ranar yaƙin Uhud. Shi ma ya tambaya, shi ya gudu ranar yaƙin Uhud? Eh, ya gudu. Shine Ibn Umar ya ce to amma me Allah ya ce da ya magana akan waɗanda suka gudu? Ya ce wala qad afa anhu. Shikenan Allah ya ce ya yafe musu. Nassin Qur'ani, waɗanda suka gudu a karan farkon nan ai daga baya ba sun dawo ba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku dawo ya jama'a, ku dawo. To sun dawo, kuma Allah ya saukar da aya ya ce wala qad afa anhum, Allah ya yafe musu. To kuma me za a tono zance yanzu? Yanzu to irin waɗannan abubuwan sai wani ya hakaito, irin kana zaune kai in baka san wannan asalin ba, ya an ce Usman din ma lokacin da aka kaza ma baya nan. To kaga yanzu wannan menene? Na farko ƙarya ce ko kuma gaskiya ce? Kai ko gaskiya ce baya nan, to amma menene ya faru da baya nan din? Uzuri ne. To irin wannan suna nan da yawa, a ce sahabi wane ya yi kaza, ya yi kaza, to in ka bincika kuma yana da uzurin da ya sa ya yi wannan abu. Yanzu ba akwai wasu abubuwa da akan faɗa a gun akan wasu malamai ba ma, a ce malam wane ya an ruwaito ya yi kaza. Yanzu Imam Malik rahimahullahu ta'ala ana hakaitowa cewa ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa an ga wasu lokuta a rayuwarsa da ba a ganinsa a masallaci, ba ya zuwa masallaci sallar jam'i. Imam Maliku ba ya tabbata kuma wannan abu, kawai sai aka ɗauke wuta ba a ganinsa. Me dalili? Har yau wasu ba su sani ba. Amma in kai a matsayinka mutumin kirki ne, kuma dukkan mu nan mun san Imam Maliku mutumin kirki ne, wace fasara za ka bayar? Wata larura ce a gidansa, rashin lafiya ce, menene, wani abu ne da ya faru wanda zai sa mutum ba zai abu ba. In mutum zuciyarsa kalau take, to mutumin kirki ba a tuhumarsa akan abin da bai bayyana ba. To ballantana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kai ba abin da kake so sai ka kwakwalo laifuffukan su. Kamar da na ambata mana ne wani lokaci nake cewa ai wanda laifukansa sai an kwakwalo ai ba ƙaramin mutumin kirki ba, ko ba haka ba ne? Ga mutane nan waɗanda ba ka buƙatar ma kwakwalowa, kana ganin su kawai ka ga rashin kirki, ko? To yanzu a ce mutum sai an tafi ana ta riwayoyi a kwakwalo a fassara marar kyau dangane da halinsa, ko lokacin yayi gaba ɗaya ma? To kun ji lokacin ya ƙare. To mu dawo, sai mu dawo kan wannan annau'u thani din, shi za mu tashi insha Allah ta'ala a kansa. Allah ya kai mu darasi na gaba. Mun ji dai annau'ul awwal kuma mun fahimce shi yawa daga cikin abubuwan da ake ruwaitowa dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yazidani ilman wa tawfiqan wa iyyakum. Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya biya wa kowa daga cikin bukatunsa na alheri. Allah ya tsare mu daga fitintunu. Allah ya shiryar da waɗanda suka karkace daga tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.